Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 10 ga watan Ramadanar hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a rayuwansa, inda zai fassara mana Alƙur'ani mai girma daga aya ta 1 zuwa aya ta 5 a cikin Suratu Fussilat. Mu yi sauraro lafiya.
Mu kuma za mu kawo ma 100 wanda sufaye suka yi magana batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tafsiri muke buga mana ga daga nan gurin kafin a tashi muna so wani sufi da yake jin shi sufi ne, Ibn Taymiyyah ya masa ba daidai ba, Muhammad bin Abdul Wahhab ya masa ba daidai ba, duk ga littattafan sa nan. Muhammad bin Abdul Wahhab yana da littafin Kitabut Tauhid, yana cewa Kitabut Tauhid, tauhid wa qawli Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, wa thabata fil Bukhari min hadith Mu'adh kaza kaza. Shikenan babun ya kare shi fil babu masail, sai fa matsaloli. Duk inda ya buɗe babi ayar Qur'ani hadisin manzon Allah, duk inda ya buɗe babi ayar Qur'ani hadisin manzon Allah, ba magana ta ko ɗaya. Gashi ne Kitabut Tauhid. To amma sai a samu mutane sai a ce wahabiyawa, sai a ce kaza, sai a ce kaza. Idan mutum baya karatu bai san tarihi sai Ibn Abdul Wahhab ba, sai ya zage shi ga shi hakkin sa ba tare da ya sani. Idan bai san waye Ibn Taymiyyah ba, sai ya zage shi shiga hakkin sa ba tare da ya sani ba. To wannan waɗansu malamai ne wanda suke yalbisuna al-haqq bil batil, suna gurɓata ƙarya da gaskiya dan su ɓoye gaskiyar kar a gane. To shine sai suka irin waɗannan maganganu. Abinda muke kalubalanta su, in sun isa su kawo jumla ɗaya cikin littafin Ibn Taymiyyah da ya batanci ga manzon Allah ko ya batanci ga addinin musulunci. Su kawo jumla ɗaya cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab da ya batanci ga manzon Allah ko ya batanci ga addinin musulunci. Mu kuma za mu kawo musu jumla 100 a cikin littattafansu na sufaye inda suka ce duniyar ma duk wanda ka bautawa Allah ne, da wanda ya bautawa gunki, da wanda ya bautawa Lata, da wanda ya bautawa Uzza. Ibn Arabi me yake cewa? Yace abin da yasa ƴan musan suka bata, inji Ibn Arabi, ya ce halakatin nasara li'annahum khassasu Isa bil uluhiyyati walau ammahu lama halaka. Yace barnar da suka yi sun ce Annabi Isa Allah ne shi kadai, inda sun game sun ce kowa Allah ne to da ba su halaka ba ya shiga. A yi magana mu kawo. A cikin Jawahirul Ma'ani, cikin littafin Jawahirul Ma'ani fa nan ba masu bin dariƙin Tijaniya, cikin littafin Jawahirul Ma'ani ka duba inda aka ce abin da duk kai wa sujada Allah kai wa sujada, da wanda yawa gunki sujada, da wanda yawa Ka'aba, da wanda yawa Allah, da wanda yawa Lata, da wanda yawa, suka ce duk wanda ya wada wai dan Allah ce la ilaha illa ana fa abudni, to wannan ana din in kai sujada ga katako to shine ana din, in kai sujada ga randa to ita ce ana din, in kai sujada ga menene dan Allah ce la ilaha illa ana fa abuduni. Wallahi tallahi sauƙaƙa wa mutanen da muke, dan mun san akwai dubbai daga cikin mabiyansu an ja su ne akan halaka ba su sani ba. Zikiri aka ba su da hailala da istighfari suna yi suna neman aljanna. Amma su manya-manyan malaman a kafira mujrimi ha wallahi sun san barna da ke Allah, sun fi kowa sanin barna da ke. To shi kenan kuma an ƙyale kuma tunda aka fi ko faɗa mu faɗa dan a samu ko su ko mutane a ƙyale su sai alƙalanci mana me kuma sai kun yi sharri sai kun yi kage. Sai a ɗauko littafin haihu to sa da ba mutane da gani in ka sha ruwa a garin. Allah gane da mu. Wannan kuma wani bawan Allah ne yake cewa a shekarar da sauke ka ce da a cikin fatawarka mutum ba zai roƙi kuɗi ba. Ce to ni kuma ina yi maka raddi, ina yi maka raddi. A cikin harshen Larabci ya rubuto, ya kawo ga hadisan da yake muraddi akai, akwai raddi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu, da aka ce malahu kaga kuɗi kenan, wa waladahu wa barik lahu fi ma razaqtahu. Albani ya inganta cikin silsilar da hadisi sahiha, wane ne wane ne ya kawo shafuka da mai da sauransu, amma da ya je ƙarshe sai abbreviation din sunan shi ainun da mimun da nunun, ba san kowaye ba, amma dai na jami'ar Maiduguri a ɓangaren karanta harshen Larabci ko kuma ɓangaren wato language a sai yake. Na linke na aje dan bai ce komai ba, bai ce komai ba a cikin nan gurin, domin na yadda da hadisin da Annabi ce Allahumma akthir malahu wa waladahu. Kai a kamus ɗinka tun da kana karanta Larabci menene mal? A kamus ɗinka duk wani kamus da ka sani wanda duniyar Larabci ta sani, ka je ka duba menene ake nufi da mal. Kaga shi sai ɗauka mal kuɗi kenan. A cikin Alqur'ani mal, a cikin Larabci mal yana nufin dukiya, ta iya yiwa kuɗi ne, ta iya yiwa kayan noma ne, ta iya yiwa tumaki ne, awaki ne, ta iya yiwa fulotai ne, gonakai ne, duk sunan su ne mal. Tufafi mal, keken dinki da keken shanu da mota da jirgin sama da jirgin ruwa duk sunan su ne mal.
Shine Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. To kai sai ka ɗauka mal ɗin nan, kai a kamus ɗinka mal ɗin nan kuɗi kenan, nairori wa zubiya. To idan kai wannan ai sai maka dariya. Abin da nace da kai, keɓantar kuɗi ka ce ya Allah ba ni kuɗi, nace babu wanda zai kawo mana hadisi inda manzo Allah ya roki kuɗi. Amma manzo Allah ya roki wadata, ya roki arziki. Arziki ko ya iya yiwa kuɗi ne, ya iya yiwa kayan noma ne, ya iya yiwa fulotai ne, ya iya yiwa gidaje ne, ta iya yiwa tumaki ne, awaki ne, tantabaru ne, kaji ne, kadarori ne, duk suna cikin mai arzik, suna kuma cikin almal. Da annabi ya daga hannu yawa Anas dan Malik addu'a yake Allahumma akthir malahu, ya Allah ka yawaita dukiyarsa. Sai ya bashi kuɗi ko ya bashi ne? Ka duba tarihin Anas dan Malik din mana. Wani irin nau'i min anwa'il mal aka bashi? Na baka assignment, ka je ka binciko. Ba kuɗi aka bashi ba, kuɗi irin wanda ake kirgawa. Ka bincika a tarihi me aka bashi. Lalle an ansa addu'ar annabi, an bashi mal. To amma ayyu nau'in min anwa'il mal? Wato kullum idan kana karatu sai kana sanya natsuwa, kada ka fassara kalma da yadda kai ka saba, ka duba yadda take a larabcinta. Mu a Hausa idan mun ce dukiya, a mal ma dukiya, idan mun ce kuɗi ma da aka ce mal kuma shi ne. To amma dai ka'ida a da an ce mal dukiya ne, ha kuma rizq ma dukiya ne. To ƙarƙashin dukiya ɗin nan akwai annaqadan, azhabul fidda kenan, akwai almahasil zira'iyya, amfanin gona kenan, akwai al'aradi, fulotai kenan, akwai al'arba, gidaje kenan, akwai al'an'am, dabbobi kenan, akwai kaza, akwai al'urud tijariya, haja ta kasuwanci kenan. Duk suna shiga ƙarƙashin me? Mal. A ce har yanzu baka yi raddi ba kenan. Wato kamar mutum ya je barbara ne sai dawo da juna biyu kuma. Yau za mu tashi suratu Fussilat. Suratu Fussilat ita ce sura ta 41 cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 54. Sura ce wadda take makkiya, bi ma'ana an saukar da ayoyinta kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina. Ina roƙon Ubangiji ta'ala ya yi mana jagoranci wajen fadar daidai da kuma aikata daidai. Mai Allah ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Ubangiji ce bismillahir rahmanir rahim, hamim. Allah ne kadai ya san me yake nufi da harafin ha da kuma harafin mim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Tanzil wato kabar ne, mubtada din ana kaddara shi. Hadha tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan saukakken littafi ne minar Rahman, daga ubangijin rahma shine Allah ta'ala, ar-rahim wanda yake ko mai jin kai, shine ya saukar da shi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Tanzilun min ar-rahman ar-rahim, saukakke ne daga wajen mai jin kai mai kuma rahama shine Allah. Kitabun fussilat ayatu. Kitabun littafi ne da fussilat ayatuhu, an rarrabe ayoyinsa filla filla, daki daki. At-tafsil diddul ijmal, wato ba a kuɗin da suke ba, ba a tura suke ba, a wawware suke da juna, a rarraba suke, sai da idan mutum ya karanta zai fahimta. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Lalle Qur'ani zance ne rarrababbe, ba zance ne wanda ya ƙunshi zaurance ba, babu gwaranci a cikin sa, komai an yi bayanin sa filla filla, daki daki. Qur'anan arabiyyan, Qur'anan abin kasan karantawa ne arabiyyan da aka saukar da harshen Larabci, liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke da sani, ga mutane da suke ganewa, ga mutane masu sa lura. Cewa an rarrabe ayoyin Alqur'ani, wannan Allah ya yi bayani a wurare da dama. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, wato littafi ne da uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyinsa.
Kowace kalma ta dace da inda aka ajiye ta, kowace aya ta dace da inda aka ajiye ta. Ayar farko a cikin wannan sura, inda za ka ɗauke ta ka zanta biyu, za ka ga cewa ba ta dace da juna ba. Kowace inda take nan ta dace, shine ukimat ayat thumma fussilat, sannan aka rarrabe su min ladun hakimin khabir, daga Hakim shine Allah ta'ala mai siffantuwa da hikima, sannan khabir mai siffantuwa da gwaninta cikin al'amuransa. Wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. An gane ku? Am yaqulu naftara qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Qur'ani a rarrabe yake da juna, ko da mutum yayi da'awar kirkirar da aka yi baya da hujja da za su iya gaskata shi akan wannan. Bashiran wa nazira, bashiran littafi ne mai bishara ga masu aiki na gari, wa naziran kuma yana gargaɗi ga waɗanda suke mugunyar aiki. Wannan shine abin da littafin ya kunsa. Tare da haka fa a'rada aktsaruhum, da yawa daga cikin mutanen Makka ko da yawa daga cikin kafirai sai suka kawar da kai, suka juya wa Alqur'ani baya. Fa hum la yasma'un, su kan ba sa sauraron abin da ake faɗa musu na Alqur'ani.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Wa qalu, kafirai sun faɗa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce da shi qulubuna fi akinnatin, mu fa zukatanmu suna cikin waɗansu murafa. Akinna jam'i ne na kinan, kinan kuma shine al-ghita, murfi. Qulubuna fi akinnatin, zukatanmu suna cikin waɗansu murafa, a lulluɓe suke, a suturce suke, a rufe suke, mimma tad'una ilaihi, daga abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Zukatan mu akwai murfin da ba abin da kake kira ba zai samu wurin shiga ba. Wa fi adanina waqar, kuma cikin kunnuwan mu akwai kuruntaka. Samun shine waqar, wato kuruntaka ta yadda zancen da kake faɗa ba zai samu shiga ba. Wa min bainina wa bainika hijab, a tsakaninmu da kai kuma akwai hijabi, wato akwai wata ganuwa ko kace akwai wani shamaki wanda ya katangance mu da zai hana mu karɓar abin da ka zo da shi. Da haka fa amal, ka yi aiki akan aqidarka da addinin ka da kai yarda da shi, inna na amilun, mu ma za mu yi aiki akan aqidar mu da addinin mu da muka yarda da shi. Ba mu babu kai, ka riƙe naka, mu ma mu riƙe namu. Abinda kafirai suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a nan gurin kaga cewa kamar su ne suke ba da bayanin cewa zukatansu ga halin da suke ciki. Kuma Allah ya kawo wannan zance ne don nuna zargi ga irin wannan abu da suka faɗa. Amma a wani wuri sai Allah madaukakin sarki ya nuna shi ne ya sanya wannan abin na murafa a cikin zukatansu. Ubangiji ta'ala ne ya sukurce mura, ya sa zukatan a cikin wani irin hijabi da ba za su fahimci abin da ake faɗa. Dan Ubangiji ta'ala yake cewa wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idza dhakarta rabbaka fil qur'an wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati. Kaga Allah na sanya hijabi tsakanin manzon Allah da wanda ba su yi imani, hijaban mastura. Sannan wa ja'alna ala qulubihim akinnatan, mun sanya waɗansu irin murafa akan zukatansu, an yafqahu, ta yadda ba za su fahimci alqur'ani ba. Wa fi azanihim waqara, a cikin kunnuwansu kuma mun sa wata toshiya ta yadda ba za su ji abin da ake faɗa ba. A nan su ne suka faɗa, a can Allah ne ya ce shi ya sa musu. Haka yake wa minhum man yastami'u ilayk wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi azanihim waqara wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Wato kamar Allah ne ya sanya musu kenan. To idan har Allah ne ya sanya musu wannan murfi a cikin zukata, Allah ne ya sanya tushiya a cikin kunnuwansu, Ubangiji ne dole zuciyar ta yadda alheri ba zai shiga ba, ta yaya za a zarge su akan abin da ba su da la haula lahum wala quwwa, Allah ne ya sa musu? Shine abin tambayar su. Kun fahimci iskalin? To shine malamai ke ba da ansa da cewa abin da ke faruwa shine A karan farko manzon Allah ya kiraye su, sai suka kauce bayan sun fahimci cewa lalle da gaske ne shi annabi. Kauce wannan da suka yi suna cikin sani, to sai Ubangiji ta'ala ya sakan ya musu mummunan sakamako da yadda ya toshe zukatan, alheri ba zai sake shiga ba. Ma'ana ko da gobe sun canza shawara sun dawo suna so su karɓi musulunci, sai su tarar zukatan a kulle suke, alheri ba zai shiga ba. Daidai da abin da Yahudu suka yi, falan ma zagu azaga Allahu quluba. Kaga ayar ta ambaci a guda biyu. Abu na farko az-zayg, abu na biyu al-izaga. Kaga zaga yazigu zaigan, azaga yuzigu izagatan. Zagu su da kansu kenan suka kauce bayan sun fahimci gaskiyar annabin su. Azaga Allahu qulubahum, Allah ne ya musu sakamako ya ƙara tuka cikin halaka kenan, tunda sun zaɓan makansu. Abin nufi shine dukkan mutumin da ya zaɓan makansa halaka bayan ko ga shari'a ta bayyana, to sakamakon sa shine sai Ubangiji ta'ala ya ƙara dulmiyar da shi, ya ƙara nutsar da shi cikin halaka. Daga baya ko ya canza shawara yana so ya koma kan hanya, ba zai samu dama ba. Shi yasa Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Ya ku wadanda suka yi imani, ko ansa wa Allah, ko ansa wa manzan Allah idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Ku sani cewa Ubangiji ta'ala na sanya katangar ƙarfe tsakanin mutum da zuciyarsa, ta yadda kana san alkhairi amma lokaci ya riga ya wuce, ka yi latti. Tun da ka gane da an fahimtar da kai da wata buƙata ta duniya ta ka kan gare, to daga baya ko kana so ka koma kan hanya ba za ka samu dama ba. Allah ya tsare. To shi sa ake bukatan da ka ji gaskiya ka yi ƙoƙarin ka yarda da ita ka kuma aiwatar da ita a
Mai tambaya na farko yana tambaya ne, shin ya halatta mace ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba? Annabi ya faɗa cikin hadisi cewa la tusafir imra'atun illa ma'a zai mahram. Kada mace ta yi tafiya dole sai da muharrami tare da ita. Dukkan tafiyar da za a iya yin ƙasar a cikinta, dukkan tafiyar da ta sha bamban da zuwa unguwa, kamar daga nan zuwa Damaturu, daga nan zuwa Bama, daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Bauchi, daga nan zuwa, mace ba za ta tafi ita kadai ba, dole sai da muharraminta ko tare da mijinta. Ka'idar shari'ar musulunci kenan. An fahimta ko? Wato kina abin da waɗansu mazaje suke, matarsa za ta je ganin gida, ya je ya kai ta tasha, ya sai mata lemo da ayaba da sabulin firimiya, ya ce a ga yadda gida sai an dawo. Tare za ku tafi, sai ka kai ta sai ka dawo, kuma sai ka yanke kwanakin da za ta yi, kuma daga baya ka je kuma ka taho da ita. Ko kuma ka aika a gida din wani yayanta ya zo ko wani kaninta wanda za su tafi tare, ba kaninka ba, dan kaninka ba muharraminta ba ne ba. An gane ko? Mai tambaya ta biyu abin da yake cewa sun zauna gidan haya ne shi da wani, kowa da matarsa. Sai ya fuskanci matarsa tana nuna ƙauna ga abokin zamansa, wato wanda suke gidan haya. Hankalinsa ya tashi matuƙa, wannan ta sa har ya canza gida. Duk da haka dai hankalinsa bai kwanta ba, shi dai yana zargin dai ko wani abu ya gudana tsakanin matarsa da wannan mutum. Shin ya halatta ya sa ta cewa ta rantse masa ba abin da ya gudana don dai ya samu kwanciyar hankali? Babu laifi ka sa ta rantse maka don ka samu kwanciyar hankali, amma ba wai zargin ta za ka yi maka ce kin aikata kaza, sai kai duk so kake ta baka tabbaci ba abin da ya gudana, ta ce eh wallahi tallahi ba abin da ya gudana, shikenan magana ta riga ta kare. Wannan kuma tambaya yake cikin harshen Larabci, mene bambanci tsakanin hadisi marfu'i da hadisi mawqufi da hadisi mursali da hadisi munqati? Wai ya karanta wajen malamin sa bai fahimta ba. Idan an ce hadisi marfu'i, hadisin da aka danganta ma annabi, aka ce annabi ya ce, wa ma udifa lin nabil marfu'. Idan an ce hadisi mawquf, shine hadisin da aka jingina zuwa ga sahabi, aka ce wani sahabi ya ce, Umar dan Khattab ya ce, sahabi ya ce ko ya aikata. Wannan shi da hadisi mawqufi. Wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Hadisi mursali kuwa to shine hadisin da tabi'i ya ce annabi ya ce. Idan tabi'i ya ce annabi ya ce, to kaga ba mu sani ba shin wani tabi'i ne dan uwansa ya faɗa masa ko kuma wani sahabi ne ya faɗa masa. Saboda wannan rashin tabbas din sai zanto hadisi mursali ya zanto hadisi ne da'if. Shine Imam Zainuddin al-Iraqi ke faɗa cikin alfiya ta mustalah al-hadith: marfu'u tabi'in ala al-mashhur, mursal ma qayyidhu bil kabir, aw taqtira'un minhu dhu aqwal, fal awwal al-akthar fi isti'mal. Wato shi hadisi mursali sun yi maganganu guda uku akai.
Waɗansu suka ce abin da tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, waɗansu kuma suka kayyade suka ce a'a, abin da tabi'i babba ba ƙaramin tabi'i ba, ba cikin matasan tabi'ai ba, duk abin da babban tabi'i ya ce manzon Allah ya ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, hadisi mursali shine dukkan hadisin da a cikin sanadinsa an samu saktur rawi, ba a samu rawi ɗaya ba, wato rawi ya karaya. Sai ce amma fal awwalul akthar fi istimali, hadisi mursali dai hadisi ne da'ifi, haka hadisi munqati ma hadisi ne da'ifi. Dukkan waɗannan istilahat suna da sauƙi ƙwarai da gaske ka fahimce su inda za ka karanta Nukhbatul Fikr ta Ibn Hajar al-Asqalani, musamman in ka hada da sharhin sa Nuzhatun Nazar, sharhin Nukhbatul Fikr, ba al-fikr ba, al-fikr. Shin ya halatta bayan an binne mutum wai a tono shi dan saboda ana zargin halin da ya mutu a ciki ko wani da ya harbe shi ko kaza, dan a bincika gawarsa a samu tabbas, ko bai halatta ba? Matukar ba wata hanya da za a bi a gane wanda ya kashe shi sai an tono, matuƙar kuma wajen tonowar ba za a yi ta'addanci ga ita gawar ba wajen karya kashin mamacin ko farka gangan jikinsa, to babu laifi a tono. Abu guda biyu za a kiyaye kenan, sai in ba wata hanya da za a bi a gane sai wannan, na ɗaya kenan. Na biyu, wajen tonowar ba za a yi ta'addanci ga mamacin ba wajen karya kashinsa ko farka jikinsa, to wannan babu laifi. Haka waɗansu malamai suka ce. Ba za a binci, ba za a yanka ba, ba za a farka jikin mamaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna karya kashin mamaci daidai yake da karya kashin rayayye, ma'ana ta fuskar zunubi. Ba a san dukkan wani abu da zai bayi zuwa ga aiwa gawa ta'addanci. In ka ga an yi haka, to mutum yana da rai kenan, za a fasa cikinsa don a cire wata cuta, kamar za a masa operation, amma yana da rai ba za a yi wannan ba. A yana mace ce ba za a yi masa wannan ba nake nufi. Wannan kuma yake cewa tafiya ta kan kama shi daga nan zuwa Lagos, sai shi da irin dogon bus ɗin nan, to yau zai ajiye azumi ko ba? An dai ka tashi tafiya kan ai ya halatta ka ajiye azumi har zuwa lokacin ka dawo. Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Mai tambaya ta ƙarshe yana tambaya ne dangane da Sheikh Ibn Fodiyo ya faɗa cikin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa cewa biɗa iri biyu ce, akwai biɗa karɓaɓɓiya, akwai biɗa wadda ke rusasshiya ba a karɓanta. Menene gaskiyar wannan zance? Gaskiyar wannan zance, farkon wanda ya fara faɗin sa shine Al-Izz bin Abdul Salam a cikin littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. To a wurin sa ne al-Imam al-Qarafi ya ɗauko, wanda ke dan Malikiya ne, shi wancan dan Shafi'iyya ne. A cikin littafin Qarafi ne shi kuma Shehu Usman ibn Fodiyo ya ɗauko wannan taqsimatul biɗa ɗin, yadda suka kasa ta zuwa gida biyar. To amma nan kaga san gaba ɗaya malamai sun rushe shi dan sun ce kullu bid'atin dalala, ta riga ta rushe wannan. Da haka Abu Ishaq Shatibi a cikin littafin Al-I'tisam, wanda shi ma dan Malikiya ne, yayi raddi kyakkyawa game da wancan ra'ayi na kasa biɗa zuwa ga kyakkyawa da mummuna. Dukkan biɗa ba wata kyakkyawa a ciki, ai sunan biɗa kadai ya isa sa ta rusasshiya. Amma maganar Umar dan Khattab da yake ni'matul bid'atu hadhihi, yana nufin al-bid'atu lughawiyya ba al-bid'atu al-istilahiyya ba, domin akwai biɗa a larabci, akwai biɗa a shari'anci. Umar dan Khattab ya fito ya ga mutane suna jam'i na sallar tarawih da Ramadan, wanda a da lokacin Annabi ya fara, yayi dare ɗaya, dare biyu, dare uku, a na huɗu sai yake fitowa, mutane suka cika a masallaci. Wasa gari sai ce ban fito ba dan kar in fito a wajabta muku, in an wajabta muku ba za ku iya yi. Daga nan sai Annabi ya daina yin jam'in ta da mutane don gudun kar a wajabta. Abubakar ya zo ya alifanci sai wuce ba tare da ya jam'in ta ba. Lokacin Umar ɗan Khattab sai ya zo samu mutane suna yin jam'in ta a masallaci. Sai ce ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan biɗa. Abin da yake nufi kagaggen abin da a cikin mulki da ba a fara shi ba sai yanzu, amma ba wai kagaggen abin da ba taɓa yin sa ba a cikin shari'a, domin an taɓa yin sallar tarawih cikin jami'a cikin shari'a. To yanzu dukkan wanda ya kirkiro biɗa yake son ya zama kyakkyawa, sai in dai an taɓa yin ta ne lokacin Annabi, sai ya kasance kuma yanzu an samu wani ratar lokaci ba a yi ba, kai yanzu ka rayar da wannan abin na lokacin Annabi, to a iya cewa ni'matul biɗa. To ana nufin a lugance wannan abin biɗa ne, amma a shari'a ba biɗa ba ne. Da aka kar yan biɗa su fake da wannan zancen su ce akwai biɗa kyakkyawa, akwai biɗa musahsana, akwai biɗa kaza kaza. Manzo Allah ya gama zance ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan biɗa ba yadda za a yi kyakkyawa. Imam Malik ibn Anas yake cewa man ibtada bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khana ar-risala, لأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Imam Malik ce duk wanda yake kiro biɗa kuma yake kyakkyawa ce, Kamar yana riya cewa manzon Allah ya ha'inci saƙon da aka turo shi da shi. Da haka babu yadda za a biɗa, ita biɗa cikin gyaran shari'a ne. Ba yadda za a biɗa ta zama kyakkyawa, duk biɗa rusasshiya ce. Manzo Allah kuma ya ce duk dan biɗa ba za a karɓi aikin sa ba har sai ya daina biɗa. Saboda haka biɗa illa ce ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ke cewa al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Iblis ya fi son kai biɗa sama da kai aikin sabo, sama da kai kaba'ira. A wurin Iblis da a ce ka ga giya ko ka yi zina ko ka yi kaza, gara a ce ka aikata biɗa. Domin mai aikata zina ko ya giya ya san sabo ne, wata matsala zai daina, amma bai aikata biɗa gani ke ibada ce, da haka sai ya je masallaci ma zai yi. Akwai ranar tuba. To Allah kiyaye mu da biɗa, Allah ya yarda mu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me.